Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 38 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan an gama wannan zama a falo, har da wasu mutane wanda Hajiya Mama take mutunci da su, su ma sun zo taya ta murna. Ana ta ɗago abubuwan da aka yi da Sumayya bata nan. Wani ke dariya, wani kuma sai dai ta shiru. A rana aka tasa zancen mutuwar Maryam. Wani zabura Sumayya ce tare da kallon Antina wacce take zancen. Antina fa, me na ji kina cewa Maryam ta mutu? Iya, haka ne, Maryam ta mutu Sumayya, tun sanda ta fara take kwance a gado. Har ranar da aka yi mata tiyata aka cire mata ɗa namiji. Sunan Baba Ahmad aka saka mishi, yanzu aka shekararsa 1 da haihuwa. Salati Sumayya ta fara tare da zubar da hawaye shaɓe-shaɓe, dan ita mutuwar sabuwa ce dala wajenta. Kowa kuma sai ya koma ba ta haƙuri. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafinta tare da nufar waje don zuwa gidan su Maryam ɗin. Mahaifiyar Maryam tana saka gida tana girka abinci, sai shigowar mutum ta gani wacce ta yi wajen inda Abi yake wasa. Lekawa ta nan ta gane ashe Sumayya ce. Tsayawa ta tana kallon yadda ta rungume yaron a jikinta tana kuka. Ita ma kukan ne ya fara tawo mata dan ta tuna da mutuwar 'yar tata. Fitowa ta zuwa wajen Sumayya wacce har yanzu ta ki sakin yaron, sai kuka take. Mama, abin da ya faru kenan. Maryam ta tafi ta bar mu, ashe Allah ya ji kanki Maryam. Kuka take tana magana, mama Maryam tana ta bata haƙuri da kuma neman yafiyarta na abin da suka yi mata. Dakatar da ita ce akan ta daina wannan zancen, ya wuce haka. Har kusan magarba tana gidan, sai leka yaron take wanda yake kama da Ahmad sosai. Abun gwanin ban tausayi. Kwanan ta 3 da dawowa, abubuwa sun fara lafawa. Sannan Abba ne ya kira ta zuwa falonsa da yamma. Tana zuwa ta tarar da Ahmad yana zaune ya sunkuyar da kansa. Gaishe da Abba ta yi, ita ma ta samu waje ta zauna. To Sumayya, kin san dai kina da aure ko? Kuma ba zai yi ki ta zama a gida ba, ga mijinki nan ya zo jin zancen komawarki. Bayan tafiyar ki na ji da abin da ya miki a gidansa. Don haka ba zan tirsasa ki ba. Ki yanke na yanke hukunci ba da ra'ayinki ba, dan yanzu ke ba budurwa ba ce. Za ki koma gidansa ne ko ko a'a? Abba, ni gaskiya ba zan koma ba, ya bani takardata na ci gaba da rayuwata. Shi ma sai ya huta da shiga rayuwarsa da nai. Allah ya haɗa kowa da rabonsa kawai. To kai Ahmad, ka ji me tace ko? Shiru Ahmad ya kamar ba zai ce komai, sai kuma ya kokarta ya ce na ji abin da ta ce Abba. Zan yi ƙoƙarin bata abin da ta buƙata insha Allah. To shikenan, Allah ya muku albarka. Tashi Sumayya ta abinta ta tafiya, cikin ranta tana cewa gara haka. Kowa ya kama gabansa, duk yanda nake jin na ba zan iya kusa bakin ciki ba yanzu. Daɗin ma wallahi dama ka samu, amma banda yanzu. Bayan sati ɗaya da kiran da Abba ya mata da kuma takardar da Ahmad zai bata. Bata ji komai daga gare shi ba, ita ma kuma bata neme shi ba. A nufinta duk sanda ya ga dama ya kawo mata. Komawa ma'aikatar Hajiya Aisha ta tana riƙe mata wasu abubuwan kafin ginin nata ya kammala. Dan program ma ta je ya kusan guda 3 daga dawowar ta ƙasar. Musamman da aka san matsayin ta yanzu na kwarewa a design ɗin cikin gida, kamfani da kuma event. Shigar kaya kuwa kala-kala, ga ta da iya wanka. Design ɗin ya ratsa ta sosai, ko ina sunan Golden Girl ya sake karaɗewa a karo na biyu. Sai dai wannan Golden Girl ɗin mai takama da nata ɗaukakar ne ba na ubanta ba. Ranar ta je wajen aiki, suna zaune suna hira da abokan aikin ta. Mufida ta ce, dan Allah Anti Sumayya, idan ba za ki damu ba ina son mu dan ja gefe, zan miki magana. Okay, ba matsala. Tafiya suka yi dan zuwa dan wani waje can gefe inda aka saka kujeru. Wani ta gani ya zauna a wajen da alama su yake jira. Kallon Mufida ta tare da tsaya tana buƙatar ƙarin bayani. Kar ki damu, likitan Ahmad ne da Tasrat kuma yayana ne. Magana za ku yi mai muhimmanci, shine ne maganin ki. Ƙarasa wajen Sumayya yayin da Mufida kuma ta tafi abinta. Barkanki da aiki malama Sumayya. Yauwa barka, ina jin ka. Eh, ni ma sauri nake, magana da ta Kano wajen ki akan rashin lafiya Ahmad ne, wanda ya ɓoye wa danginsa, sannan kuma ya sanin akan bai ta kowa ya sani ba, sai dai ganin abubuwa suna ƙara tsauri yasa na yanke shawarar faɗa miki a matsayinki na matarsa. Wace irin rashin lafiya kuma? Yana ɗauke da cutar zuciya ne sanadiyar shiga damuwa da ya dinga yi a lokuta daban-daban. Na farko tun rasa ki a karon farko da kika auri wani, Wanda sannan ma akan magani yake. Na biyun kuma ya fi tsanani ne saboda ya haɗa masa da rashin ki da na karo na biyu, kin bata da kuma rashin matarsa da ya sanadiyar haihuwa. Koyaushe idan na ce ya faɗa wansa sai ya ki, duk sanda abin ya tashi masa yakan zo ya karɓi allura. To yanzu kan ma duk sati sai an yi masa. Gashi tana da matsala sosai, kullum zancensa shine ba zai iya daina tunanin abin da ya miki ba. Sannan burinsa shine ya saka ki a idansa a karo na uku. To inda gaske ne, me yasa yana gidansa amma ko magana baya yi min? Yana jin takaicin abin da wanda kika aura ya miki. Sannan kuma da tsananin kishin hakan yana buƙatar zaman ki a kusa da shi a lokacin, amma ganin ki a matsayin ba shine wanda ya aure ki da farko ba, wani kike so daban ba shi ba, shi yasa shi cutuwa da zaman ki kusa da shi. Sannan share ki da yake yana tsoron kar ya ƙara faɗa miki ne faɗa tarkon san ki, ki zo ki ƙara bayyana masa ba kya son shi, shine ya saka shi yin hakan. Wanda kuma hakan ya tabbata dama ba son shi kike ba, domin wancan satin da ƙirji asibiti yana riƙe da kirjinsa, nan yake faɗa min wai ke ce kika ce baki takarda. Na yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali amma abin ya gagara. Ya shiga wani yanayi sosai, ko allurar bai gama tsayawa ta lafa ba ya bar asibitin. Har yau na yi ta kiran nan ba amma shiru. Na zo na faɗa miki halin da ake ciki ne saboda kar ya mutu Allah ya kama ni da laifi. Yin shiru yanzu aiki ya rage naki. Tsaya darta. To ina yake yanzu haka? Yana da gidansu a yanda ya faɗa min. Tun kafin ya gama faɗa Sumayya tafi wajen da sauri ta nufi motar ta. Ko Hajiya Aisha ba ta yi wa sallama ba. Gudu take sosai har ta isa gidan sa Ahmad din. Innaran ma ce kawai a tsakar gidan, iya tana bacci a ɗakin ta. Gaisawa suka yi da Innaran ma sama sama tun kafin ta ce wani abu Innaran ma ta kama hannunta tare da cewa Sumayya, Ahmad ya zo wancan satin cikin tashin hankali. Yana faɗa mu wakin ce ya baki takardar ki. Ba zan tursasa ki ba akan lamarin auren ku saboda sai daga baya muke jin abin da Ahmad din ya miki. Ni kaina na ji haushin hakan, musamman da mu ne muka haɗa auren. Amma kuma rabuwar ita ma yanzu ba ta da matsala. Kamata ya ku fahimci juna, ni na tabbatar yanzu yana son ki. Ba zai cutar da ke ba dan tun batan ki yake ta ramewa. Ya daina walwala, ya ki faɗa mana me yake faruwa. Amma na san ba zai wuce rashin ki ba da kuma abin da ya miki. Sumayya, ina roƙon ki ba don matsayin mahaifiyarsa ba, sai don a matsayin uwa wacce ba za ta jure ganin wahalar ɗanta ba. Ki daure ki fahimce shi, ki gano mana damuwarsa. Saurin riƙe ne na rama su mai tare da cewa ina Ahmad din, dama shi na zo nema. Ya koma gidansa tun wancan satin da ya ce za ki dawo. Da sauri Sumayya ta juya ta fita daga gidan tare da nufar motar ta. Sake tukawa ta yi zuwa gidan Ahmad din. A bakin ƙofar gidan ta ajiye motar ta, bata shiga da ita ciki ba. Hada ido suka yi da mai gadin gidan wanda ya sunkuyar da kansa, ita koko ta kansa bata bi ba. Tun a bakin falon ta kalli yadda gidan ya canja kamanni. Ƙarar amai ta ji a ɗakin Ahmad ɗin, da alama mutum ne yana cikin wani hali. Afka a ɗakin ce da sauri. Zaro ido ta ganin yadda zanin gadon ya ɓaci da jini, sannan kuma ga inda aka yi aman wanda har ya bushe. Ban ɗakin ta nufa inda Ahmad ya juyo bayansa. Hannayensa kuma da dafa sin ɗin suna ta rawa, alamar babu ƙarfi a jikinsa. Hannunta ta sakalo ta jikinsa, ta kwantar da kanta a bayansa, ta saka hannunta a saitin zuciyarsa. So kake ka kashe kanka ko ka sa inaran mata rasa ɗanta ƙwaya ɗaya tala duniya, iya kuma ta rasa jikanta, sannan Abi ya rasa ubansa da dama shi kaɗai ya masa rakowa, ni kuma ka saka ta kafa ko? Ina nan ne yake maka ciwo, to ka faɗa masa an dawo za a kula da shi, ya tafi, ciwon nan ba ma buƙatar shi. Duk magana da take cikin alamu na tashin hankali da damuwa akan fuskarta, hannunta kuma har sannan yana kan kirjinsa saitin zuciyarsa. Jiyawa ya da ita gabansa yana kallon idanta da nashi idanuwan wanda suke ninkewa. Hannuwansa ya ɗora gefen fuskarta kafin ya ce, dolen ma yanzu ya daina ciwo. Nama maganin yake ta jira, tun da gashi ya zo dolen sai sallama ai. Murmushin ƙarfin hali ce tare da cewa a hankali, ka yi haƙuri da kasancewa ta mai kawo wahala a rayuwarka. Duk na ji abin da yake faruwa da kai. Daga wajen inda nake ta damu matuƙa a kanka. Ya kamata ka tsaya haka ko don waɗanda suka damu da kai Ahmad. Kuma bai kamata ka riƙa ɓoye musu ba. Ba na son su shiga damuwa ne, na fi son na jure abuna iya ni kaɗai. Ba na son kowa ya sani. Shikenan, daga nan babu wanda zai sani, za mu magance shi da kanmu. Kar ka ƙara irin wannan gangancin a gaba don ba zan ɗauka ba.
Kai mun alkawari. Ta faɗa tana miƙo mishi yatsanta. Murmushi ya tare da dungure mata goshi, sannan ya ja ta jikinsa. Ya riƙe ta kamar wani zai ƙwace mishi ita. Koma suka yi ɗakin ya zauna kamar ta koma ban ɗakin ta gyara shi tsaf, ta haɗa mishi ruwan wanka mai ɗan ɗumi. Bayan ya shiga wankan kuma ta cire duk wani abu da ya ɓaci a ɗakin. Ta ɗauko mofa ta yi mofin ɗin ƙasan. Kayansa ta buɗe ta gansa a gyara suke tsaf, ba sa buƙatar gyara. Riga da wando ta fitar mishi masu ƙaramin hannu wanda ta ga yana yawan saka irinsa a gida. Fita ta falon tana kallon ƙurar da ya riƙe ƙugu ta ganin akwai aiki sosai. Farawa ta yi da yayi mishi abin da zai iya ci tukunna. Lokacin da ya fito ya ga yadda ta gyara ɗakin da kuma kayan da ta fitar mai, bai san lokacin da ya saki murmushi ba. A fili ya ce, ina son ki Sumayya, Allah ya miki albarka. Allah ya bani ikon kyautata miki tsawon rayuwata. Lokacin da ta kawo abincin yana sallah azhar, don haka ita ma alwalar ta yau ta yi tata sallah. Abincin ta buɗe ta saka mishi a gabansa bayan sun yi sallah. Ni zan ci da kaina ai, imana. Anya kuwa jinya kika zo yi da gaske? Na ga kin ce. Tun kafin ya gama ta matso tare da ɗiba abincin ta kai bakin shi. Karɓar cokalin ya shi ma ɗiba ya kai mata bakinta. Har ta ki karɓa ya tsinke fuska, dariya ta bayan ta haɗiye tare da cewa, auka rama ko lalle ka fara warkewa. Tun sanda kika shigo gidan nan dama na fara warkewa ai. Bayan sun gama cin abincin maganinsa ta bashi wanda da ya ki ballar da ya ki karɓa. Sai da ta ce ya karɓa don Allah tukunna ya karɓa ya sha. Kwanciya ya dama ta gyara gadon yayin da ita kuma ta koma ta fara gyara falon da kicin ɗin. Ɗakin Maryam ta shiga wanda yake a da an canza ɗakin komai golden da baki, hatta kayan ɗakin ma ba na ƙasar nan ba ne. Wardrobe ɗin ma an cika shi da kaya size ɗinta da kuma size ɗin Abi. Abin mamaki ya bata amma ta mayar ta rufe. Ta san dai kam kayanta ne daga gani. Duk da ba ta son zaman gidan saboda tuna Maryam, amma wani ɓangaren ba ta son barin gidan saboda ya riƙe mata memory da dama na rayuwarta. Sai kusan magarba ta gama gyaran gidan tsaf, lokacin Ahmad ya tashi daga baccin da ya zaro ido yana kallon ta yana kallon falon, ta zama wasu abubuwan sai da ta canja shi. Da yake komai sababbi ne a falon, ta fentin gidan. Yaushe kika yi duk wannan aikin haka? Kana bacci na yi su duka, bari na zo na tafi, magarba ta yi tunda na ga ka samu sauƙi. Ta zo wucewa ta gefen sa za ta ɗauko mayafin da jakar ta, ya saurin riƙe ta ta baya. Please kake tafi ki bar ni mana. Idan kika sake tafiya zuciyata ba za ta iya jurewa ba Sumayya. Ke ce hasken da ya saura wanda zai haska a cikin ta. Da san ki aka halicce ni Sumayya, babu ranar da zan iya daina, ba zan iya rubuta miki sakin da kika buƙata yanzu ba. Ki taimaki rayuwata, kar ki bar ni, ki zauna da ni. Na yi alkawarin yi miki duk abin da kike so in dai ba za ki bar ni ba. Ki yafe min abin da ne miki. Kamar yadda kika faɗa zan yi nadama, tabbas na yi nadama Sumayya. Waye ce maka zan barka, amma tabbas ina son ka, ina tsoron ka ci gaba da share ni. Shi yasa na ce ka sake ni, amma ba dan na tsane ka ba. In na tafi ai zan dawo, dole na tafi tunda ba a sani ba a gida. Waye zai kama ki idan kin zauna a gidan mijinki, ko kuma bikin dawowa ne za a yi? Please na fi buƙatar ki fiye da wannan bikin. Kayan ki sai mu je ki ɗauko kawai zuwa jibi, amma yanzu kam ina buƙatar ki gaskiya a gefe na. Amma me zan ce musu yanzu, abin da kunya Ahmad. Ki ce musu ba da lafiya ne shi yasa kika zauna, dan Allah ki daina magana, zaki saka kafa ki bar gidan nan ki bar ni kin ji? Ya faɗa yana karyar da kai. Kallon idonsa su mai ta wanda ba za ta iya yi musu ba. Na haka dole ba ta da zaɓi ta daga mishi kai alamar za ta zauna. Cikin murna Ahmad ya daga ta cak tare da wulwulata, daga nan ya wuce daki da ita. Sai mita take wajen nauyin ta ma ya daga ta, dama ya warke wayo kawai yake mata. Bayan sun yi sallah ana ta yin wani abincin ne da ta ce za ta yi. Oda ya musu aka kawo har gida. Suna zaune suna kallon wani labarai a tashar news. Ahmad ya makalkale ta kamar wanda idan baya gani za ta gudu ta bar shi. Ita abun ma dariya ba ta gashi ɗazu sai da ya sa ta kira wajiya mama ta faɗa mata ba za ta dawo gida ba. Wajen ƙarfe 10 ta fara hamma. Kallon ta ya ce bacci, ɗaga mishi kai ta kawai ba tare da ta ce komai ba, tashi yayi tare da kashe kayan kallon ya kama hannunta suka nufi ɗakinsa. Tsayawa ta tare da cewa ko na shiga ɗakin can na kwanta tunda na ga an gyara shi ai. Na san har yanzu hankalinki bai kwanta da zama a kusa da ni ba.
Ina so ki sani soyayyar da nake miki ba za ta bari na cutar da ke ba, Sumayya. Baki san yadda nake ji a raina ba ne idan kika yi yunkurin nesa da ni. Ya isa haka, amma na kamar ka gyara ɗakin da ni ne, shi yasa na ce na je na kwanta a can. Ban yi da wata manufa ba, na san ba za ka taɓa cutar da ni ba. Allah ya bani ikon nima ne maka biyayya. Daga haka ya ji hannunta suka shiga ɗakinsa cikin jin daɗi da yarda da ta yi mishi. Gado ta haye kwanciyar ta, shi kuma sai da ya shiga ban ɗaki. Ya fito ya zo gabanta yana kallon ta, ita ma kallon shi take yi, yayin da shi kuma yake ganin yadda ta yi mishi kyau. Hannunsa ya sa ya ɗan taɓo fuskarta ya ce, ke kyakkyawa ce sosai Sumayya. Na gode Allah da na san haka, kuma ba na son na yi wasa da damar da na samu. Murmushi Sumayya kawai ta tare da kallon shi ta ce, na gode da yabonka gare ni. Sumayya, ina matuƙar son ki, ina son mu kasance da ni da ke har abada a rayuwa. Murmushi ta mai ƙayatarwa ta ce, insha Allah mijina. A ranta tana godiya ga Allah da ya kawo mata canji na mijin aure wanda ya maida ta tamkar ɗawisu, ba wancan da ya maida ta tamkar tinkiya ba. Ga mai daraja ta yanzu da bata kalamomi masu daɗi, ganin ta yake yi kamar zinariya. Ita kuwa me za ta yi wa Allah in ba godiya ba? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.